Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji abin da Atiku Abubakar suka tattauna da El Rufa'i yayin da Atiku ya kai wa El Rufa'i ziyara a gidansa da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. A daren ranar Litinin, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya kai ziyara ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i a gidansa da ke Aso Drive a Abuja. Atiku ya samu rakiyar Dujiman Adamawa Alhaji Musa Halilu Ahmed yayin da suka gana da El Rufa'i a wani zama da aka bayyana da cike da girmamawa da tattaunawa mai ma'ana. Hadimin Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na X cewa suna tattauna ne kan ci gaba da kasa, ci gaban kasa da makomar siyasa. Ziyarar ta janyo cece-kuce duba da cewa El Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC tare da bayyana sabuwar dangantakarsa da Atiku Abubakar, babban ɗan adawa a Najeriya. Ziyarar Atiku zuwa gidan El Rufa'i ya kara tabbatar da alakar siyasa da ke ƙarfafa tsakaninsu, musamman bayan ficewar El Rufa'i daga APC zuwa SDP. El Rufa'i, wadda ya kasance babban jigo a kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu a 2023, ya janye daga goyon bayan gwamnatinsa mai ci. Duk da cewa ya musanta hakan, ana ta raɗe cewa rashin bashi makamin minista da aka yi masa alkawari na daga cikin abubuwa da suka fusata El Rufa'i. A halin yanzu ana ci gaba da danganta shi da masu adawa da Bola Ahmed Tinubu, ciki har da Atiku, wadda ke jajircewa wajen ganin an fitar da APC daga mulki a 2027. A cewar wata sanarwa daga ɓangaren Atiku, zaman da suka yi da El Rufa'i ya gudana cikin lumana da girmamawa. Rahoton ya ce sun tattauna kan ci gaban kasa da buƙatar haɗin gwiwa wajen ceto Najeriya daga matsalolin tattalin arziki da rashin tsaro. Duk da cewa ba a bayyana cikakken bayani kan abin da suka tattauna ba, amma majiyoyi sun ce baya rasa nasaba da zaman batun haɗakar 'yan adawa. Sabuwar alaka tsakanin Atiku da El Rufa'i na iya haifar da guguwa a siyasa Najeriya, musamman fagen jam'iyyun adawa da ke neman kifar da Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.